Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ajalin So na marubuciya Surayya MS, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novels subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka dai aka watse daga taron cikin gamsuwa. Alhaji ke bayi shawarar tunda anan za su zauna, nan da ɗan wani lokaci sai ya haɗe kan matansa da kansa, tunda Banafsha bata samu halartar meeting ɗin ba. Kamar ko da yaushe, tsakaninsa da Hajiya Mama suka ci gaba da hira. Tana faɗa mishi ita ta kagu ta ga canji a rayuwarsa saboda tana son ta ga jikansa. Saboda tana son ta ga jikanta. Bayan tafiyar Alhaji da Hajiya Mama, ɓangaren sa ya wuce shi ma, inda Hajiya Mahanur ta biyo bayan shi. Ya sha mamakin ganinta amma bai damu ba. Shi kansa ya san sun daɗe ba su tattauna ba, kuma mamansa tana matuƙar ƙaunarsa, don dai ba sa samun lokacin juna ne. Murmushi ya sake yi a ɓoye sa hannu Murmushi ya sake yi a kan fuskarsa, ya sa hannu ya cire hularsa ya ajiye a kan dressing mirror. Ya jawo hannunta suka zauna bakin gado, ya bi ta da lallausan kallo. Ya ce, "Lafiya dai, ya aka yi Ammi? Ko kin zo ki yi min naki ne?" Ya yi kissing ɗin hannunta ya ce, "Ina son ki." Wani daɗi ta ji yana zaga ta, ta yi murmushi mai shiga rai. Ita ma ta sumbaci hannun shi cikin tausayawa ɗan nata, har cikin ranta take jin tausayinsa. Sosai take ganin kamar sun takura rayuwar ɗan nasa, amma dai haka ƙaddararsa ta zo mishi. Ita ma dole aka yi mata. Bata saki hannayensa ba, cike da kulawa ta dube shi ta ce, "Mohan, ina fatan ba abin da yake damun ka ko? Saboda wannan auren da aka yi maka ba zai dai takura ka ba ko?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Babu damuwa." Ta ce, "Ba ka ganin shekarun yarinya?" Ya sake duban ta, idonsa cikin nata. Cikin sauri ya ɗauke kai ya ajiyar zuciya, bai ce uffam ba. "Mohan, ba zan ɓoye maka ba. Please kar ka yi wannan tunanin a cikin rayuwarka. Ni dai wannan yarinyar kawai ka barta ta ƙara girma, saboda ina ganin an ta yi yarinta da wannan auren. Kar ka ce za ka haɗa ta a ɓangaren da kuke kai da Nimra." Kunya ya sa ya ɗan sadda kai, amma baya so ta gane hakan. Sai ya ɗago ya ce, "No, na fahimce ki Ammi. Please kar ki damu da wannan. Ba ga ki nan ba? To me kike so na yi miki kuma?" Ta ce, "Kawai ni ba na son wata alaƙa ta haɗa ka da yarinya. Kai min alƙawari za ka bari ta ƙara girma kafin ka ɗauke ta mata. Kuma ina ganin ga 'yar uwarka Nusaiba nan, kawai ka bar ta a wajen Nusaiba. Saboda kusan shekarunsu ɗaya da Nusaiba, ta yi yarinta da yawa." Ya ce, "Please Mom, me kike tunani ne? Ki daina tunanin wani abun." Shi dai kawai kallon ta yake yi ma cike da mamaki. Ya ce, "Kar ki damu, na yi miki alƙawari." Ta ce, "To shikenan." Nan ta miƙe ta rungume shi cike da saka mishi albarka, suka yi ban kwana. Duk Nimra na laɓe tana jin duk abin da suke tattaunawa. Wani irin kishi take ji ba ƙarami ba yana damunta. Da sauri ta zame ta koma ɗakinta ta kwanta hankalinta a tashe. Sai dai ta ji daɗi jin Mom ta fara yi masa wannan maganar tun yanzu. Ko babu komai ta san Mohan ba zai take alƙawarin da yawa momin shi ba. Ita dai tunaninta, anya yarinyar ta karanta letter nan kuwa? Duk tunani ya cika ta ta yi lum duk tunani ya cika ta, ta yi jigum kan gado tana ƙoƙarin rage tunanin don kar ya mata yawa. Gashi tana son mijinta, don hankalinta ya mugun tashi da ta gan shi, amma gashi sai share ta yake yi. Abin duk ya dame ta. Dare ne ya daɗa yi, wajen ya daɗa yin shiru. Wani irin yanayi ne ke shigar ta, gashi tana son ta je gun mijinta. Wajen ƙarfe 1:30 ne. Ta san ko ta je ɗakinsa ma yanzu faɗa za su yi. Idanunta a lumshe suke, sai ta shiga.
Kwata-kwata ta faɗa duniyar tunani, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Zuciyarta ce take ayyano mata to ko ta kirawo Anisa ne su faɗa su koma 'yar gidan jiya. Tunani ta ya Anisa tana tare da Nusaiba a ɗaki suna bacci. Hakan dai ta ci gaba da juye-juye, kusan minti 10 aka buɗe ƙofar. Lokacin ta yi nisa ma a cikin tunani. Sai ji ta an kunna wutar. A tsorace ta miƙe tana rawar jiki. Suna haɗa ido da Anisa, ta sakar mata murmushi cikin salo mai ɗauke hankali. Ta ɗage mata gira. Alamu ta mata da idonta. Haka ta taso ta taho wajenta. Wani irin yasasshen yanayi ke janta da ta ga Anisa tsaye a gabanta. Na haka bata ɓata lokaci ba, kawai ta zo ta jawo hannunta. Anisa dama abin da ya kawo ta kenan. Sosai sheɗan ya buɗe idanunsa a kanta yana zuga su. Nan suka hau ma sha'arsu. Anisa da Nimra sai da suka gama dukkan baɗalar da za su yi, sannan ta ce mata su tashi su shiga ban ɗaki su yi wanka. A wajen wankan ma nan ta nuna mata wasu salo-salo yanda za ta ƙara tafiyar da Nimra. Babu kunya nan ɗin ma sai da suka gama watsewarsu tukunna suka fito. Suna fitowa nan Nimra bacci ya kwashe ta saboda dai ta ji daɗin yanayin da ta samu kanta. Anisa kuwa sace jikinta ta yi da asuba ta koma ɗaki ba tare da kowa ya san ta zo ba. Wajen ƙarfe 6 na safe bayan sallar asubahi, kwance yake shiru akan ƙatoton gadon shi wanda ya ji kwalliyar bedsheet kala-kala, wanda ya ji kwalliyar bedsheet orange kala, sanye yake da lallausan bargo. Kwance yake amma kuma ba bacci yake ba, al'azkar yake yi na safe. Dama haka yake yi kullum, amma yanda yake da gayansa ba za ka zata yana yin wannan al'azkar ɗin ba. Haka rayuwarsa take. Ya yi nisa a wannan yanayi, kawai ya ji mutum a kansa. Hannunsa za ta janye bargon da ya lulluɓa da shi. Rai a ɓace ya buɗe idonsa yana mamakin wannan wani mara hankalin ne zai shigo mishi ɓangaren shi ba sallama kuma a jaye mai bargon da yake kwance. Duk da haka bai miƙe a firgice ba, ɗan kasale ya buɗe idanuwansa lokaci guda ya ɗaure fuskarsa sosai. Suka haɗa ido ya ce, "Kai Hajiya ma, me hakan ne wai?" Kamar wanda ransa ya ɓaci sosai ya juyi da idanunsa ya ƙura mata. Ta banza da shi tare da jan tsaki. "Au, ba za ka ma gaishe ni ba kenan. To ka tashi ka biyo ni, na ce maka ko na ni ba na son ma gaisuwar taka. Ni za ka nuna wa ɓacin rai? Ni ma ran na a ɓace yake." Ya shiru ya dube ta, bai sake fuskantar ta ba, ya ce, "To ki je, ina zuwa. Da sassafen nan kan ba zan bi ki ko ina ba." Ta ce, "Baka isa ba. Za ka tashi ne ko kuwa? Ni ba da wasa na shigo ɗaki ba. Ka tashi ka biyo ni." Bai son fitina da sassafen nan. Kawai saukowa yayi. Kafin ya gama sa kafarsa akan gadon ma ta jawo wani silifas da ke gefe ta ajiye masa. Hakan ma ko gama sa bai yi ba ta jawo hannunsa suka fito daga ɓangaren. Daidai tsakiyar babban falon ya tsaya ya ƙi motsawa. "Wai ina za mu je ne, Hajiya Mama? Ni fa ba zan je ɓangaren ki ba, ki bar ni haka." Ya ɗan fauce hannunsa. Ta ce, "To wa ma zai neme ka? Ni kawai na gaji ne, ni ban isa da kai ba." Ba zai yiwu ba, kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Damusa da shan romo ba, ka zo ka ɗauke matarka ka je can da ita, ni ba zan iya yi maka jinya ba. Na riƙe maka ita ta girma, kuma yanzu ka bar ni da jinya. Jiya ko bacci ban yi ba, don haka na gaji. Shiru yana kallon ta, wato Hajiya Mama ma ta rasa zancen da za ta kawo mai sai wannan. Akan wannan abun dama ta je ta taso shi daga kan gado. Ya waro idanunsa waje ya ce, "Ban gane me kike nufi ba. Kin gaji da me? Da na sa ki yi min wani abun ne? Ni ki ƙyale ni in je in huta, please." Ta tabe baki ta ce, "In yi turaki." Sunan inkiyar da take kiran shi da shi kenan. Daɗa tsimewa Mohan ne ya kure ta da ido irin ko a jikinsa ɗin nan, daidai lokacin da dad ɗinsa yake fitowa daga ƙofar waje, alamar daga masallaci ya fito. Ganin su tsaye cirko-cirko ya san wata rigimar aka taso da shi. Ya san halin mom ɗinsa shi kan, don haka ya rusuna ya ce, "Ina kwana mama? Lafiya kuwa?" Ta dube sa har tana Ta dube shi ta kura mai ido ta ce, "Gashi nan dai, sai ka tambayi ɗanka. Wai ni kan na yi masa kama da likita ne a gidan nan? Wa yake aikin likita a gidan nan in ba shi ba?" Ya dubi Mohan da ya ɗaure fuska ya ce, "Me ya faru ne?" "Dad, ni ma ban sani ba, kawai ta je ta ɗago ni tun daga ɗaki tana ta masifa." "Eh tab, ai ba za ka sani ba tunda ka barin da wahala, ka je kana sharɓar baccinka abinka." Ɓata rai ya daɗa yi. Abban nasa ne ya shiga tsakani ya ce, "Hajiya ma, meye damuwan ne?" Nan ta dube su tana masifa irin ita san ba za ta ɗauka ba, tunda an riga an yi auren Mohan da Banafsha, kuma shi likita ne, kawai ya je ya jinyar matarsa. Cewar ta jiya ko barci ba ta yi ba. Ya ce, "Me? To shine ba za ki bari na fito an jima ba da sassafen nan sai ki ɗauko ni, me zan je na yi mata to?" Ta ce, "Ban sani ba. Ni ka zo ma ka ɗaga min ita a ɗakina. Ai ba ni nake aurenta ba. Wallahi ba na ƙara taya ka komai a kai. Kai kaɗai za ka riƙe abinka. Tunda ni ka rena ni, sai ka je can ku ƙarata. Ko gaishe ni fa bai yi ba." Abin ya bashi dariya da takaici lokaci guda, wai duk wannan gabar da take da ni dan na yi aure shekara 2 ban haihu ba ne. Shine kawai. Haka ya raya a ransa. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "To yi haƙuri, ina kwana Hajiya mamana?" Ya sauke wani murmushin na gefen baki. Ita kanta yana mata kyau idan yana yin haka. Ta bai baki ta irin ba ta so ɗin nan, ta yarfar da kanta ta ce, "Ba na amsawa. Wa za ka yi wa haka da fuska?" A nan ya saki dariyarsa mai sauti. Dad ɗinsa na tsakiyar sai girgiza kai ya kawai, bai ce uffan ba. Matsowa ya sauke murya ya ce, "To ki yi haƙuri Hajiya mama. Kin amince na je na yi wanka na shirya shaf shaf sai na zo?" Ya dafa kafaɗarta a sigar lallashi. Ta yi rauro da idanuwa kamar irin saurayi da budurwan nan. Ta ce, "To na ji." A take ya sake ta ya ja da baya, mai da hannunsa aljihu yana mata kallo irin na yi miki wayan nan. Dan shi san baya ɗaukar shirman maganar ta a serious. Shi ba shi haushi ma take bashi idan tana wannan zancen. Haka ya bar sa nan tare da dad ɗinsa tana daɗa jaddadawa akan cewa san Mohan ne zai yi jinyar Banafsha. Sai da ya tafi take gwada ma Alhaji Mu'ammar tana so su fara sanin junansu. A cewar ta tunda ba su yi A cewar ta tunda dai ai yarinyar da girmanta su suke ganin ƙanƙantar ta. Alhaji sosai ya amince da shawararta don yana mutuwar son zaman Banafsha ya samu kyakkyawan dace daga wajen ɗansa. Anti Rabi'a ce ta kintsa ko'ina na ɗakin don bayan ta yi sallah baccin ta sake komawa. Shi kuwa yana shiga ɗakinsa da wuri ya wanka ya shiga shiryawa. Kafin ka ce wani abu kamshi ya gama baibaye ɗakin da jikinsa ta ko'ina. Hannunsa ya ɗauka hannunsa da ke hannunsa ya kai kan agogonsa ya ɗauka ya ɗora. Shi kwata-kwata ya manta ma da zancen da ake masa, bai taɓa kawo tunani yarinya za ta taɓa zama wata matarsa ba. Yanzu dai da yake shirin zuwa duba ta ya soma jin wata ƙaramar fargaba a cikin ransa. Cikin sauri-sauri ya fito don baya so ya ci karo da kowa. Dan yanzu wajen ƙarfe 8 ne, Sunday ne, safiya ce, kowa na ɗakinsa har yanzu. Ɓangaren Hajiya Mama ya wuce bai ganta ba. Ya shiga dube-dube ko zai ga Banafsha. Ɗakin da ke gefe ya sa hannu ya ƙwanƙwasa. Duk da dai dama gidan ubansa ne, amma sam shi bai cika zuwa ta nan ba. Kuma ya san Nusaiba ba ta zama a nan ɓangaren. Shi bai san inda aka ajiye amaryar tasa ba. Tsuru-tsuru ya yi gaban ƙofar yana tunani. Har ya furzar da iska zai juya sai ga Anti Rawiya ta buɗe wata ƙofa ta fito. Ba halinsa ba ne murmushi, don haka ya tsaya a gurin. Ta ce masa, "Ina kwana ya Mohan?" Sai da ya gyara murya ya ce, "Lafiya, ina Hajiya Mama?" Ta san ba tambayar da yake so ya yi ba kenan, amma sai ta ce ta fita. Bai amsa ba, ita ma bata damu ba. Cike da nutsuwa ta zo ta buɗe masa ƙofar da ya kasa buɗewa ta ce, "Bismillah." A nan ya saki murmushi ya ce, "Na gode."
Ita kan kamar walƙiya ta ɓace a ɓangaren. Nan ya kutsa kansa ciki. Nan ya gama kalle-kallen ɗakin. Ya gama kalle-kallen ɗakin a taƙaice kafin ya ɗauke idanuwansa. Har yanzu tana bacci sakamakon tsanantawar zazzaɓinta, bata samu ta yi baccin dare ba sai yanzu. Tun daga juyowar kallonsa akan gadon ya sauke idanuwansa a kanta. Don haka bai tsaya ba, ya ci gaba da tahowa kusa da ita yana ƙare mata kallo. Yarinya ce kamar Balarabiya, wanda jikinta ya yi lif-lif irin na 'ya'yan hutu ɗin nan. Fatar jikinta ba irin na farar macen nan ba ne sosai, amma ko da alamun hutu a jikinta. Sannan fatar irin chocolate colour ɗin nan ce, wacce ta kwanta lub-lub a jikinta. Duk da dama ƙarama ce, amma bai hana shi ganin shape ɗin jikinta ba. Tana da ɗan tsayi amma ba sosai ba. Haka dai ya zauna yana ƙare mata kallo. Nan ya zauna ya hana kansa shagala da kallon kyakkyawar fuskarsa. Duk da dama dai ba ta da dogon hanci sosai, amma dai hancin ya yi daidai a fuskarta. Tana bacci ne, amma tana bacci sosai, alamar sakarci da shagwaɓa ya bayyana a kan fuskarta, musamman ƙaramin bakinta da ɗan pink ɗin leɓɓanta. A nan take ya bata suna a cikin zuciyar shi, wato beautiful. Amma duk yanayin da yake ciki bai sa ya yi murmushi ba ko ya saki fuskarsa. Ya yi tunanin ya duba ta a nan, amma sanin hali irin na Hajiya Mama shi ya sa ya shafa a kansa ruwa. Hannu ya miƙa yana shirin aiwatar da abin da ya kawo sa. A take ta motsa tana shirin juyawa. A yayin da zuciyarsa ta tunzura ganin yadda ta juya, hannunsa duka biyun ya ɗora zai riƙo ta ya ɗauke ta su fice daga ɗakin. Ƙamshin turarensa ne ya sa ta buɗe idonta. Lokaci guda suka ƙura wa juna ido. Take ta suman kwance don ita a tunaninta ta yi gamo ne da kyakkyawan aljani namiji. Ƙifta idonta ta sau ɗaya ta ga ba su daina kallon juna ba. Hannu ya sa ya zagaye ta, shi kan wani iri yake ji saboda kallon da ta ƙure shi da shi. A hargitse ta ce, "Leave me, waye kai?" Nan ya ƙara ɗaure fuskarsa ya ce, "Mohan." Wani irin dam ta ji ƙirjinta ya buga. Ta ƙara ruɗewa ta ce, "Mohan, kai ɗin waye?" Muryar ta ce take rawa tana shirin sake mishi kuka. Ya ɗan daɗa sako da voice ɗinsa sigar rarrashin kulawa ya ce, "Mijinki mana." Kafin ta ankara ta buɗe baki ya ce, "Yanzu taso mu tafi." Ya kawo hannu zai sake taɓa ta, wani irin ƙullutun mamaki da fargaba da haushi ya sa ta wantsulowa tana cewa, "Miji fa ka ce, dama kai ne?" Ya shiru ya ɗaure fuskarsa. "Dama kin san ni ne?" Nan ta ɗan ture hannunsa ganin bai motsa ba. Ta yi wani kyakkyawan yunƙuri ta feso masa amai a jikinsa. Ta ƙara da tari mai shaƙe da kukan takaici. A gaggauce ya ja da baya, wani irin tururin haushi ne ya kama sa a lokaci guda. Cikin ransa ya furta, "Oh my God. Dad, me yasa?" Kamar zai yi kuka ya juya ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ƙatuwa da ke zaki min amai a jiki?" Tsaki ya ja ya tsaya daga gefe yana shirin barin wajen, amma sai ya kasa. Ita kuwa ta daɗe da zurmawa cikin tunanin abubuwan da take ji a kansa. Shi ya dawo mata da rayuwarta haka. Shi ya dawo mata da rayuwarta haka da ya aure ta. Kuma shi ne sanadin mutuwar iyayenta. Kuka ta daɗa fashewa da shi mai ɗauke da sabon yanayin da bata san meye shi ba. Cikin kwana biyun nan ta san ta tsane sa. Amma sai gashi yau zuciyarta bata nuna mata tsanarsa ba da ta gan shi a fili. Ƙoƙari take yi ta sauko daga gadon. Ita ko ganin da na farko da shi ba ta taɓa jin wani abu a kansa ba. Ko dan bata san shi ba ne a lokacin kuma bata tsane shi ba. Yanzu gashi zai shiga tsakanin Yanzu gashi aure ya shiga tsakaninsa. A nan take kawai ya cire rigarsa ya ajiye. Ganin ta ɗauki mofa da kanta tana goge wajen. Ga zazzaɓi a jikinta, har yanzu jikinta sai rawa yake yi. Shi tunani yake yi kawai wannan yarinyar ba ta da hankali, kalli yadda ta ɓata shi ta mai amai a jikinsa. Banɗakin da ke cikin ɗakin ya shiga. Bayan ya fito ne, tana sane da ya fito amma ko kallonsa bata sake yi ba. Ita dai ta ɓata rai, tana jin haushin kanta akan komai ma. Bai damu ba ya zo gabanta ya ce, "Yanzu me yake damun ki? Na zo na ɗauke ki ne in je in duba ki." Bata ko kula sa ba, kuka ta fashe da shi na ban mamaki. Ta yarda mofa ɗin a ƙasa a cikin fushi kamar zagin ta yayi. Abun sai ya daɗa bashi takaici. So to ko dan ya damu ne ya tambaye ta shine take kuka. To me yasa take kukan? Shi dai ba shi da niyyar ya ƙara maimaita mata maganarsa. Sai ya ja ƙaramin tsaki ya kauda kansa tare da sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Haka suka yi shiru na tsawon minti 10 nan tana kuka mai ɗauke da takaicinsa. Kawai haushinsa take ji amma bata san ma me za ta yi masa a yanzun ba. Shi ko ya dake ya saka hannu a aljihu yana tsaye yana binta da ido. Babu alamun komai a fuskarsa, kamar dutse ya tsaya yana murmushi. Sai da ta gaji ta shige ban ɗaki ta kimtsa kafin ta fito waje. Ta tattara kayan da ta ɓata tare da ɗauko hijabi ta saka ta sauko ƙasa. Ba kowa sai masu aiki, bata damu ba saboda dama an riga an sanar da ita hakan zai faru, amma bata yi tsammanin shi ne zai zo da kansa ba. Tana isowa tsakar falo suka sake haɗa ido, cikin sauri ta ɗauke kanta ta ja ta tsaya. A wannan lokacin tsaki yayi kawai nan ya wuce ya bar ta. Cikin ofis ɗinsa ya wuce, tuni ya riga ya soma kullewa da haushi. Dafe kansa ya yi cikin bambami ya ce, "Wannan wata irin yarinya ce?"
To masu sauraro, a nan zan dakata da karanto muku wannan littafi namu mai suna Ajalin So, inda insha Allahu Abba Ife zai ci gaba da kawo muku wannan littafi. Ku huta lafiya.